Tarihin Gfresh Alamin. Wane ne Gfresh Alamin? Abubakar Ibrahim, wadda aka fi sani da Gfresh Alamin, Kano State Material, wadda ya kasance mawaƙi ne kuma ɗan rawa, sannan ɗan barkwanci mai tarin abubuwan ban mamaki, kuma tsohon mijin Sadiya Haruna, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood kuma mai tallan maganin mata haɗi da na maza. Haihuwa. Abubakar Ibrahim wato Gfresh Alamin ya kasance Bafulatani ne ɗan asalin jihar Kano. A nan aka haife shi, ya yi karatunsa nan, a nan ya girma kuma a nan yake duk harkokinsa na rayuwa da suka haɗa da waƙa, komedi da sauransu. Fara waƙa. Mawaƙin Gfresh Alamin ya ɗau lokaci mai tsawo sama da shekaru 10 yana waƙa, sannan ya yi waƙoƙi da dama ta yadda shi kansa ba zai iya sanin adadinsu ba. Jerin waƙoƙi. Sannan mawaƙin wato Gfresh ya sha yin waƙoƙi da dama kamar su Kano ce Arewa, Arewa ce Kano, Kano to California, Hauwa Amarya, Yahaya Bello, Ango da Amarya, Mayan Mata, Halimatu Sadiya, Najeriya Mu Zauna Lafiya, Happy Birthday Hajiya Fatima, Nafsi Nafsi, Rikicin Duniya, Zainab Gimbiya, No Pain No Gain, Yabo da sauransu. Haɗaka. Sannan mawaƙin ya sha yin waƙoƙi tare da mawaƙa da dama kamar su Umar M. Sharif, Ali Jita, Lilin Baba, Sani Danja, Hamisu Breaker, Alan Waƙa da sauransu. Ɗaukaka. Gfresh Alamin ya jima yana waƙa, amma ɗaukakarsa ya fara ne a azumin shekarar 2022 bayan fitowar muryarsa yana cewa a yi masa uzuri yunwa yake ji, da kuma dalilin fitowar waƙarsa mai suna Kano to California haɗi da aurensu da jaruma Sadiya Haruna. Aure. Sannan mawaƙin Abubakar Ibrahim, wadda aka fi sani da Gfresh Alamin, ya taɓa aure wadda ya yi a shekarar 2023, sunan matar Sadiya Haruna, kuma ita ma ta kasance 'yar Kannywood, amma auren nasu ya samu matsala a shekarar 2024 wadda har ta kai ga rabuwarsu a gaban kuliya. Ƙarin bayani. Kana Gfresh Alamin kamar yadda ya zayyana bai taɓa zama a Amerika ba, amma Turawa ne suka koyar da shi, kuma a gidansu free life ake yi ta yadda kowa zai iya yin abin da ya ga dama, sannan kuma akwai yayyansa da suke rayuwa a can Amerika. Sannan kamar yadda ya zayyana mawaƙin wato Gfresh Alamin shi mutum ne mai farin jini, hakan ya sa 'yan mata da yawa suna son shi, dalilin hakan kuma ya sa ya kasa gane wacce take son sa da gaskiya, kuma a cewarsa zai iya auren mace kowace iri ce amma banda 'yar shaye-shaye. Sannan abin da ya fi saka shi farin ciki shine ya samu abin da yake son ci a lokacin da yake son ci, kuma ya ji kuɗi a akawun nashi. Abin da ya fi saka shi baƙin ciki kuwa shine tuna mutuwar mahaifiyarsa. Sannan kamar yadda ya ce, shi mutum ne da baya damuwa da matsalar wani, saboda yadda ya ɗauki rayuwa shine kowa ma yana da nashi matsalar, sai dai kawai mutum ya yi iya abin da zai iya yi wajen ganin ya yi abin da ya dace. Sannan kamar yadda ya ce, wasu abubuwa kamar marke da sauransu yana yi ne kawai saboda faɗakarwa, saboda wasu ba damar ka yi musu faɗa kai tsaye su fahimta, sai ka haɗa da dabaru. Sannan kamar yadda ya zayyana mawaƙin, an tafi an bar Arewa a baya a kowanne fage na ci gaba, saboda Arewa ba ma ƙirƙiro wa kanmu hanyoyin ci gaban rayuwa. Sannan a cewarsa da dama daga cikin celebrities na kudu ba su kai na Arewa tarin masoya ba, kawai sun fi su mu'amala ne da shafin social media. Sannan a cewarsa ya taɓa zama a Lagos kuma ya dawo Arewa saboda yadda 'yan kudu suke ƙin jinin mutanen Arewa, kuma ya ji daɗin dawowarsa ne saboda yadda mawaƙan Arewa suka yi murna da dawowarsa kuma suka karɓe shi hannu biyu.
Sannan a cewarsa ya taɓa cewa dai so ya haifi ya kamar Murja, amma mutane suke ta hayya hayya saboda ba su fahimce shi ba kuma ba su fahimci rayuwar social media ba da kuma real life. Sannan a cewarsa Sadiya Haruna ce ta fara kiransa a waya take neman su yi collaboration, shi kuma ya ba ta dama, wadda daga nan ne suka fara soyayya har ta kai su ga aure. Sannan a cewarsa shi ne ya biya kuɗin gidan da suke zaune, kuma ba gidanta ba ne, gidan haya ne. Kuma kamar yadda ya ce ko kaɗan baya wasa da sallah, ko a cikin Yahuda ya ce idan lokacin sallah ya yi zai tashi ya je ya yi sallah da shi. Sannan matsalar aurensu ya fara ne ta dalilin wani abokinta marar kunya wadda yake shishige mata, wadda daga nan ne ta fara cewa su rabu, ba za ta yi zaman aure da shi ba saboda ya hana shi cin abinci tare da ita. Wannan dai shine cikakken tarihin mawaƙin wato G-Fresh Alamin Kano State Material. Don haka ku taɓa mana subscribe, sannan ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.